Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 35 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Juyawa ce gun Abba tana wani irin gunjin kuka, ta ce, "Abba, momi tana can ba ta da lafiya, kuma dan Allah ka ce kada Jawad da fasa aure na Abba." Hannu Abba ya ɗaga mata ya ce, "Yi min shiru ziyara ta shi, ki bani wuri, ba na son maganin fuskarki. Ki wuce cikin gida kafin saba miki kamanninki." Mikewa ce ta nufi wurin Zaituna, kukanta na da sananta. Yasmin ce ta saurin shiga tsakanin, ta ce, "Wallahi idan kika yi yunƙurin taɓa ta ko gefen mayafinta, to hakika sai na baki mamaki. Wallahi ki sani ke Zaituna, ba zan taɓa bari ki zauna lafiya ba. Wallahi ko me zai faru sai Jawad ya sake dawowa gare ni. Ki zuba ido kawai ki jira ni. Momi na tana samun lafiya, zaki gani." Abba ne ya daka mata tsaya ce, "Nace ki wuce cikin gida ko sai na saba miki." Sannan ta juya da gudu ta cikin gida tana ƙara fashewa da kuka. Duk wani wanda yake wurin zuciyar shi ta fara karaya sosai, saboda duk sun fahimci abin da yake faruwa. Akwai samma a cikin al'amarin. Abba ne ya zo ya dafa Zaituna ya ce, "Ya ta gaban gidan ki duk wannan abin ya faru. Kin riga da kin fahimci komai, saboda haka yanzu zaɓi ya rage naki. Kin ji ko? Ki yi wa kanki adalci, sannan su ma ki yi musu." Ta fi minti 5 a tsayin da take kuka kawai take rusa tana nazari. Sannan kuma tun ta taho ta kama hannun Yasmin. Ta je ta tsaya gaban Mashukur ta ce, "Da a ce an ɗaura aure na da kai, to ta tabbas da ko mutuwa zai yi ba zan kalle shi ba. Amma dama tun can baka san ni ba, baka san ya halayya ta take ba. Ba mu shaku da juna ba, sannan kuma ba mu da wani alkawari a tsakaninmu. Na haka ko baka same ni ba, ba za ka ji wani ciwo sosai ba. Amma ka sani kai ne mutum na uku a rayuwata waɗanda suka yi min alfarmar da ba zan taɓa mantawa ba. Kai ne mutum na uku da ya ƙaunace ni bayan na rasa komai nawa. Matsayinka ba zai goge ba a cikin tarihina." Ta yi mishi nuni da Yasmin ta ce, "Wannan ita ce Yasmin, yar uwata kuma ƙawata. Idan har za ka yarda da ni ka aure ni, idan har ka yarda da ni ka aure ni ba tare da ka san tarihina ba, to ita ma za ka iya aurenta. Mutuniyar kirki ce, nagartacciyar mace wadda duk namijin da ya same ta hakika ya yi sa'ar rayuwa. Kuma ko tantama babu ya zaɓa ma 'ya'yan shi uwa ta gari. Ka auri yar uwata shi zai sa ka sanya mahaifiyar mu farin ciki." Ta juya ta kalli Walida ta ce, "Walida, na yi miki wannan alkawari. Ita ce wadda za ta sanya dan uwanki farin ciki kuma ta kula miki da iyayenki ko bayan kin yi aure kin yi nesa da su, ba za ta taɓa barin su cutu ba." Cikin farin ciki ya ce, "Na gode miki sosai Zaituna da wannan irin girman kyauta da kika yi min, kuma na karɓa da zuciya ɗaya, na amince zan aure ta yanzu idan ta amince." Walida ce ta ce, "Hakika anti Zaituna ke mai halacci ce, sannan ke mai yadda da ke mai yada alheri ce. Muna godiya da wannan kyauta, Allah ya sa wannan sauyin ya zama shine mafi alkhairi a gare mu." Biya ce ta kalle sun wadda tuni fuskar ta ta sharkar da hawaye. Ta ce, "Ni yar uwata mai kirki ce wadda take duba girman halacci. Ina son abin da take so, haka ni ma tana son abin da nake so. Ta amince maka yarda da yarda Allah." Sai kuma ta kalli mama wadda tun ɗazu tausayin su ya gama kama mata zuciya. Ta ce, "Mama, ina fata Allah ya sanya ban yi wa Yasmin shishigi ba ko kutse a cikin rayuwarta." Girgiza kai mama ta shiga yi tana cewa, "A'a Zaituna, wannan abin da kika yi shine daidai, ba ki yi kuskure ba. Allah ya sanya alkhairi." Ta juya ta kalla Abu ta ce, "Kuma Alhaji, ko yanzu za a ɗaura auren a ci gaba ba matsala, kasancewar mahaifinsu ya rasu. Tunda har abin ya zo da haka, daga baya sai a sanarwa duk wanda yake da haƙƙi a kai." Rungume Mashukuri ya ce, "Na gode abokina da har kai mana alfarma ka sake ba mu damar kasancewa tare da juna. Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aure namu baki ɗaya." Ko kallon gefen inda Jawad da ke bata sake yi ba, ta ce, "Ku zo mu shiga gida." Duk suka nufi cikin gida. Abban ne ya gyara murya ce, "Don Allah jama'a, ina mai baku hakurin abin da ya faru. Na san cewar ko a tarihi kila hakan bai taɓa faruwa ba. A zo ɗaurin aure a sami irin wannan ragizin babu daɗi. Amma abin da za a yi shine tunda Allah ya sarta kowa ya je ya sallah. Idan aka dawo sai a ɗaura auren." Haka kuwa aka yi, mutane kowa cikin alhinin wannan abu suka nufi wurin sallah. Bayan dawowa babu ɓata lokaci aka shiga ɗaurin aure. Nan take aka ɗaura auren Jawad da Zaituna, sannan na Mashukur da Yasmin ya biyo baya. Sai kuma aka manta da batun wani bakin ciki, nan aka shiga murna. Farin cikin da Jawad yake ciki a halin yanzu baya misaltuwa. Dan abubuwan da suka faru gashi Allah ya duba lamarin shi ya bashi cikar burin shi. Allah ya sa ƙarshen wahalar da za su shiga kenan.
A cikin fagen soyayyarsu mai tsafta da tsari da shi da Zaituna shi baiwa Allah. Tabbas ya ji ƙaunar ta, ya ƙara ninkuwa a cikin zuciyar shi. Duk da girman laifin da aka yi mata, amma hakan bai hana ta saurin sakkowa ba har ta yafe mishi. Haka ma Mashkur bai wani damu sosai ba, saboda tun farko ba su wani shaƙo da ita ba. Gashi bai san ta ba, ballantana a ce sun yi sabon da rabuwa da ita zai zame mishi illa. Fatan shi da Allah ya sa Yasmin din ma za ta fi alkhairi a cikin rayuwar shi. An gama daurin aure lami lafiya, kowa sai farin ciki yake yi da murna. Amma Abba kam duk rayuwar shi a turkuɗe take, yana duba girman wannan abin da Momi ta iya aikatawa. Idan har ta aikata din da gaske, to lalle idan hakan ne ba zai yafe mata ba. Haka da ya ta gaggaisa da mutane suna ta mishi barka. Da haka suka yi ta watsewa da kaɗan da kaɗan har iyayen Mashkur da na Jawad din su ma suka koma gida. Ya rage sai Jawad da Jamal, sai kuma Mashkur da Musab. Hira suke sosai kamar da matan sun saba da juna. Domin kuwa Jawad ba ƙaramin kimar Mashkur yake gani ba. Har a zuciyarsa ba zai taɓa manta da wannan halaccin da ya mishi ba. Da aka fara isa min falo, za ka fara jiyo karajin Momi tana wani kunji, tana kowa, tana ta bige-bige, sai sambatu take mara kan gado. Hajiya Bintu ta rufe sa daki tana jiran shigowar Abba domin su san meye abin yi. Masu zumbo kuwa da suka ga abun ya fara wuce misali, ana gama daurin aure taro ya fara watsewa, suka figi motocinsu suka bace zuwa gida. Wannan biki kan bai yi daɗi ba sam, domin ko yanda aka yi abun a gabansa haka ya tabbatar musu da cewar daga ziyarar mominta akwai abin da suka aikata. Sai tuna suna shiga falon suka samu wuri suka zauna. A kusa da mama ta zauna, ta ɗaura kanta kan kafaɗar mama tana ta rusa kuka da mamakin irin wannan girman lawari na wannan rana. Duk da ba mamaki da ikon Allah, a hankali mama ta shiga babba gaban tana ba ta haƙuri. Haka ma Yasmin zaune take a wansita, amma ita ma kukan take. Tunani take, shin kukan na farin ciki ne ko kuma akasin haka? Haka dai kowa da abin da yake sakawa a cikin ran shi. To sun yi jungun jungum, ita ma Walida jungum ɗinta tana kallon su da tarin tambayoyi a cikin ranta na game da wannan abubuwan da suka faru yanzu. Amma to wa za ta tambaya? Duk suna ta kuka haka kamar wanda aka yi wa mutuwa. Suna ji har aka gama ɗaurin aure, duk mutane suka watse, sannan Abba ya sa kai ya shigo cikin gidan. Ihun Momi yake ji babu gaggauta, su kuma su Zaituna suna nan jungun jungum. Ya ce, Hajiya Maryam, ina ga ki wuce da su can gidan naki, domin kin ga nan babu kwanciyar hankali. Dan abin da ya kamata a yi sai a yi shi a can gidan naki. Babu matsala, saboda nan da can ɗin ma duk ɗaya ne. Mama ce ta ce, to Alhaji, ba matsala, ita Zaituna yau za a tafi da ita ko? Saboda ita Yasmin dole sai zuwa nan da kwana 3. Duk da dai azumi saura yan kwanaki, amma dole sai na faɗa yan uwana da na mahaifinta sun zo daga Maiduguri. Dume cikar jin shi ya buga jin ta ambata cewar sai ta faɗa wa yan uwanta. To shi fa ina nashi yan uwan? Kawai ya tsinci kanshi da cewar ba komai, to Hajiya, ita ma Zaituna yarki ce. Ki kula da ita kuma ki tsaya mata a kin tsaya mata a lokacin da babu wanda ya tsaya mata. Duk yanda kika ga ya dace ki ko a kai ta yau din ko kuma a jira a kai ta tare da yar uwar tata. Mama ta ji daɗin wannan matsayin da Abba ya bata akan Zaituna, kuma insha Allah za ta yi yanda ya kamata. Ta ce, to babu komai Alhaji, mu za mu wuce. Suka tashi suka fice daga falon. Abba kuwa kuna ya jiran shi yana ƙara yi da ya dosi inda Momi take. A bakin wanda ya tsaya yana lekawa, wani irin wari ya ji ya tarbe shi. Kallon shi suke yi su ukun, kowa ya kasa cewa komai, shi ma ban kallon su ya shiga yi ɗaya bayan ɗaya. Yana kaiwa ga Momi sai ya ji tsigar jikin shi ta tashi. Ita ce ke warin, ga wasu kuraje da suka fi suwa jikinta lokaci guda. Girgiza kanshi ya shiga yana cewa, kin cuce ni Lela, kin ci amana ta, amma ba ni kika yi wa ba, kanki kika yi wa, kuma Allah ya ci tsakanina da ke. Ziyara kuka take kamar ranta zai fita, haka ya juya ya tafiye shi ya bar ta nan. Tunanin iyayen shi ne da Mariya ya cika zuciyar shi, ko a wani hali suke, ko sun mutu, oho Allah masani. Sun fito a rabar gidan, Zaituna ganin Jawad ya mai da kallon shi gare ta yasa ta ƙara tamke fuska. Dama gashi sai faman da kuka take. Ta ƙara yin kasa da kanta haka kawai wani haushin shi ne take ji ya kama ta. Bata san dalili ba. Mashukur kuwa kallo ɗaya wa Yasmin ya ɗauke kanshi domin ganin ta tare da wata aka ce ita ce mahaifiyarta. Hankali yake bin ƙofar gidan nasu da kallo, ganin robobin lemuka da na ruwa ga kuma ta kawai. An ci duk an zubar a ko ina.
Ya ƙara gaskata zancen Zaituna, tabbas ba ƙarya ta mishi ba, da gaske ne kuwa. Biki yau ake a gidan nasu. Ran shi ne ya ƙara ɓaci matuƙa, su kwane tura ƙofar gidan da ƙarfi. A lokaci guda duk suka mai da kallon su ƙofar. A disashe ta ɗaga kanta ta kalli ƙofar gidan, ganin cewar kamar ya Yazid ya sa ta kare ya buɗe su tarau. Shi ɗin ne kuwa tabbas. Da gudu ta isa inda yake ta fada jikin shi, ta ƙara fashewa da kuka tana cewa, haba yaya, laifin me muka yi maka da har ka tafi ka bar mu? Shi ma hawaye ne ya ji sun cika mishi ido, tabbas tsawon lokacin nan ya san yayi rashin iyayen shi da yan shi wanda bai san dalilin tafiya ya bar su ba. A hankali ya ce, ya haƙuri, kin ji komai ma ko ma dai menene yanzu ai ga na dawo, ina sa abban da Zayyan? Ƙara rusa kuka ta tashi girgiza kai tana cewa, ban sani ba, ban sani ba yaya. Baba Sale yana tsaye yana kallon shi kam sun yi matuƙar bashi tausayi. Shikenan yanzu duk an watsa musu gida. Mama ce ta ce, yanzu dai duk ku ya haƙuri, kwantar da hankalin ku, insha Allah komai zai koma daidai kamar yadda da yake. Ka wuce ka shiga inda mahaifinka da mahaifiyarka suke, a can zaka ji komai daga gare su. Ka wuce, mu tafiya zami. Cikin mamaki Jawa da ke kallon su, to ina kuma za su tafi? Ita da za a zo ɗauka zuwa anjima. Zaman ne da ya ga alamun Jawa so yake yi magana ya sa ya saurin riƙe gefen babbar rigar shi, yana mishi alamar ya yi shiru. Dan dole yake ma bakin shi linzami, amma ji yake kamar ya zabga ma Jamal mari akan hana shi magana da yake. Salama walida ta musu, ta faɗa wa yayanta cewa ita za ta wuce gida, sannan suka fice. Yanzu ne ya ba su hannu suka yi musabaha a cikin mutunta, domin shi a zaton shi angwayen Zaituna ne da na Ziyada. Su kuma suna gama gaisa ya shige cikin gida. Gaban shi ne yake faɗuwa, bai san dalili ba. Jamal ne ya kalle su duka sannan ya ce, to yanzu sai ku wuce mu tafi. In ya so an jima idan aka gama sallah kowa sai ya zo ɗaukar tashi. Suka yi wa juna sallama sannan suka fice. Jawada kule yake da Jamal sai da suka shiga mota sannan ya ce, kai wani lokacin wani irin banza ne wallahi. Ka ga matata ta saka amaryan mutum a gaba za ta tafi da ita, sannan ka hana ni yi magana. Shi yasa kai baka yi. Shi yasa kai baka yi ba san wallahi. Dariya Jamal ya fashe da ita sannan ya ce, ni ba da lokacin ka, kuma kai ne kace ka yi misin ɗinta. Wannan misin ɗin nata da kai wannan matsalar ka ce ba ta ba. Ka bari idan aka kai ta dan Allah ka maida ita ciki, ƙarshen misin kenan. Abin da kawai na sani shine aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Rashin mutuncin da ya mishi sai ya ƙara kular da shi. Kuma gani yake so yake ya kai shi ƙarshe ya tunzura shi su ta yi. Kiran da Hazim ya mishi a waya ne yasa bai ba shi amsa ba. Ya daga waya yana yawa abokin ƙwarai wanda ya damu da ni. Wani kuma dan ya ga bai samu auruwa ba shine yake sanya min bakin ciki. Hazim din ne ya faɗa min cewar gashi yayi so yanzu aiki ne dan zaida shi yasa bai zo da wuri ba. Nan suka tada motar suka wuce. Sauti yake ji ana kurma ihu kamar na mominsu, da sauri ya isa ɓangaren nata. Ya shiga. Turis ya ganin halin da take ciki, Ziyada ko sai kuka take, ga wata mata tana ta famar rarrashin ta. Ziyada na ganin shi cikin tsananin mamakin ganin shi ta nufo shi ta ce, yaya Yazid? Da gudu cikin tashin hankali ya juya bai ko tsaya sauraron ta ba. Ya nufi ɓangaren Abba. Zaune tarar da shi ya sa hannu a biyu ya dafe kansa. Cikin sauri ya durƙusa gaban shi ya ce, Abba, Abba, me ke faruwa a gidan nan ne? Ina Ammi da ɗan uwana? Sannan menene ya faru da mahaifiyata? Na ganta cikin wani irin hali. Da sauri ya dago ya kalle shi, tabbas Yazid ne. Shi wallahi har ya manta da akwai wani Yazid ma a gidan. Cikin farin cikin ganin shi Abba ya ce, alhamdulillah. Ɗaya ɗan na ya dagare na saura ɗayan shi kuma da Mariya. Yazid kai ne? Ya faɗa yana ƙare mashi kallo. Kuka ya fashe da shi duk da cewar bai fahimci abin da abin yake nufi ba. Amma yana ji a ran cewar akwai matsalar da take faruwa a gidan. Abu ne ya katse mishi tunanin da ya riƙe hannun shi ya miƙar da shi tsaye. Ta so mu je gun Malam Sale, wataƙila akwai wani abin da ni ban san da shi ba amma shi ya sani. Haka suka yi saurin Malam Sale, Abba yana jaye da hannun Yazid. Gidan tsit, kowa gama watsewa. Mikewa Malam Sale ya ce, Alhaji, Allah dai ya sa lafiya. Abba ya ce, kai ne wanda ɗazu ka gaya min cewar in kwantar da hankalina. Iyalaina suna nan lafiya, to yanzu ka faɗa min ina suke. Rarraba ido Malam Sale ya shiga yi, tabbas ya faɗa mishi haka ne saboda ya kwantar mishi da hankali. Amma wallahi shi bai san inda suke ba. Amma insha Allah jikin shi yana bashi wannan karan tabbas komai ya zo ƙarshe da izinin Allah. Murmushin dole ya shiga girgira sannan ya ce, kamar da yadda na faɗa maka da za Alhaji, ka kwantar da hankalinka.
Insha Allah komai zai yi daidai. Ni yanzu zan faɗa muku iya abin da na sani tun ranar da Hajiya suka fita har zuwa yanzu. Nan ya faɗa musu komai dangane da Ami da kuma Zayyan. Inna lillahi kawai abu yake kira. Can sai ya ce, haba Laila, menene ban yi miki a duniyan nan ba? Me na gaza miki da har zaki ɗauki wannan hanyar ta tarwatsa mana ahali? Hankalin yanzu ne ya kara tashi na abu ya faɗa mishi iya abin da ya san ya faru jiya. Rashi wani irin tukuki ya shiga yi na bakin ciki. Ya san cewar momi mahaifiyar ce, amma tuni ya ji wata irin tsanarta ta darsa zuciyar shi. Idan har ta tabbata haka ne, shi bai san irin hukuncin da ya kamata ya yanke mata ba. Wato ta nisanta shi da gidan ne saboda ta cimma wata manufa ta gashin kanta. Duk irin nasiha da yake mata akan kada ta cutar da mutanen nan da suka taimaka masa, amma bata ji ba. Malam Sale ne ya kara ba su bakin su ya haƙuri, sannan duk suka fita zuwa masallaci domin yin sallar magariba. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hannu nake cewa a yi saurare lafiya.